أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Wasitiya da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 9 ga watan Jumadal Thani, shekara ta 1442, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 1 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karanta tafsirin Alkurani mai girma, muna tafsirin Surat Safat, kuma tsawon kusan sati 3 muna tattaunawa akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma bayani akan irin yadda ya sha gwagwarmaya da Fir'auna alaihi la'anatullah. Mun da kuma magana tun daga farkon haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam har zuwa lokacin da ya girma, har zuwa lokacin da ya zama sanadiyar mutuwan wani mutumi Bagibde a ƙasar Masar, wanda ya sa ya gudu ya bar garin ya koma birnin Madiyana, inda Allah madaukakin sarki haɗa shi da wani mutumin kirki wanda ya ɗauke shi a matsayin ɗan kwadago, har ma ya zama sanadiyan kwadagon nashi aka ba shi ya aura, wadda wannan kwadagon ya yi na shekara 10. Wannan kwadagon ya zama sadakin ‘yar wannan mutumin. Sannan mun zo mu tattauna akan wani faifai na gaba na rayuwarsa, shine inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya karɓi saƙon Allah. Ya da kuma shi sun taho daga birnin Madiyana za su dawo ƙasar Masar, saboda shekara 10 bai ga yayansa Annabi Haruna ba, bai ga yayansu babba ba, bai ga babansa ba, bai ga mamarsa ba. Wannan yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya damu, yake so ya ga ƴan uwan shi. To damuwar yasa ya ce bari ya taho ya zo ga iyayensa. To a hanya yana tahowa Allah madaukin sarki ya bashi saƙon annabta. Wannan saƙon ne ma ya roƙa ɗan uwan shi Annabi Haruna annabta. To mun ji inda Allah madaukin sarki ya jarrabi mutanen ƙasar Masar da fari da annobobi manya-manya guda tara da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam sanadiyan kin bin Allah da suka yi. Allah ya ba shi Annabi Musa guda biyu a tare da hannunsa ya sa a cikin wuya rigar sai ya cire na zama fari, sai kuma idan ya jefar da sandar na zama macijiya. To ba bakwai kuma jarrabawa ce ga su mutanen ƙasar Masar. Daga cikin Allah sarki ya turo musu fari, ya turo musu kwaɗi, ya turo musu ruwa, ya turo musu jini, ya turo musu fari. Wannan ya zamanto jarrabawa Ubangiji ya musu idan su dawo su musulunta su miƙa wuya ga Allah. To wannan inda muka samu muka tsaya kenan. Faifayin da za mu tattauna a kai ko wata sabon babi da za mu daura a kai game da shi kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ita ce tattaunawa da irin tataburza da ya fuskanta da annabi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, irin tataburza da tattaunawa da aka yi da kuma jan igiya mai zafi da aka yi da muhawara mai kauri tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna. Yanzu za mu ga inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya samu Fir'auna na so ya suna da shi akan Allah sarki ya bashi annabta. Allah sarki ya ba mu labarin yadda abin ya kasance cikin Suratul Qasas tun daga aya 33 har zuwa aya ta 35, inda Allah yake cewa qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا، أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah madaukin sarki ya ce qala rabbi, Annabi Musa lokacin da Ubangiji ya ce zan tura ka kasan Masar inda mahaifarka take, wajen mutumin da yafi kowa tsaurin kai, yafi kowa taurin kai a doron ƙasa, shine Fir'auna alaihi la'natullah. Allah ce zan tura ka da saƙon annabta, ka je ka yi san masa sako na cewa shi ba Allah ba ne kuma bai dace a bauta masa ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan. Annabi Musa sai ya ce ya Ubangiji, ni ɗin nan fa na kashe musu wani rai, na kashe musu wani mutum. Fa akhafu an yaqtulun, Allah kuma ina jin tsoron kada a madadin ɗaukan fansa su ce ni ma za su kashe ni, ya Allah ina jin tsoron haka. Wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan. Annabi Musa sai ya ce ya Allah, dan uwana kuma Annabi Haruna ya fi ni fasahar harshe, farsilhu ma yarid an, Allah ka tura shi tare da ni a matsayin mai taimaka min. Lokacin da malaman tarihi suka ce lokacin da Asiya aka kawo Annabi Musa gidan ta ji tana son sa a cikin zuciyarta, sai Fir'auna ya ce mata wannan yaron da kike gani ni ina tunanin anya ku ba zai zama yaron da ma muke jin tsoro ba. Har wasu malaman tafsiri suna cewa ya kama masa gemunsa ne da ya ja, sai ji ƙarfin da yaron yake da shi ba irin ƙarfin yara ba ne, ƙarfin kamar babba ne kama. Shi yasa ya sauri ya ce wannan ba yaro ba ne, da haka ina ganin shine wanda nake jin tsoron. Tace ha ba yaro ne fa, sai su bari mu masa jarrabawa. Yasa aka nemo garwashin wuta aka ajiye akan murfi, aka nemo dabino aka zuba akan murfi. Sai annabi aka ce ɗauki ɗaya, sai aka bar Musa akan ya ɗauki wanda ya ga ya dace. Kaga idan yaro ne ya garwashi zai ɗauka saboda ya fi haske, idan kuma ba yaro ba ne dabino zai ɗauka saboda ya san abu mai zaki. To ya kai hannu har Annabi Musa ya yi kaman zai kai hannu kan dabino. Malamai suka ce sai malaika biyu zo ya tura hannunsa, sai ya tura kan garwashin wuta. Wannan garwashin da ya ɗauka ya daura, ya ɗauka ya daura ya sa, ya ɗauka sai ya daura akan harshen sa. Wanda ya zama harshen shi ya ƙone, ko da harshen yayi sai harshen shi ya lauyi. To daga nan ne yana magana ba ta fita sarai saboda ƙone wanda ya harshe sai zama ya taba yanayin magana da yake yi. To shi yasa yake cewa dan uwana Harunu huwa afsahu minni lisani, harshen sa ya fi harshe na magana raɗau, babu wani daurewa a cikin harshen sa, kowa zai ji me yake faɗa kuma zai gane. To amma ni ina magana kaga magana ta ga shiga yadda take saboda harshe na ya samu illa. Sai ya ce fa arsilhu ma'iya, sai Annabi Musa sai ya ce ya Allah ka aika shi tare da ni, rid an yusaddiquni, wanda zai zamanto min mai taimakawa, mai taimako na ne. Wannan bayanin da zai yi filla filla daki daki a fahimce shi zai sa mutanen garin Masar su gaskata ni. Inni akhafu an yukazzibun, ya ce Allah ina jin tsoron kada garin yin bayani idan har ban iya na gamsar da su ba saboda matsalan harshe na su karyata ni. Allah madaukin sarki babu abin da yafi ƙarfin sa, babu wani gagarin Allah. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Allah madaukin sarki idan baka da lafiya ma shine wanda yake baka lafiya. Da haka babu wata jinya da za a ci tafi ƙarfin Allah. Allah sai ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, mun karɓi korafinka, mun karɓi neman taimakonka, mun karɓi wannan alfarma da ka nema na ba wa dan uwanka annabta ya zama mai taimaka maka. Sai Allah ya ce za mu karfafi dantsanka, kenan za mu karfafe ka da wani dan uwan naka yayanka Haruna, wa naj'al lakum sultanan, sanan za mu sanya tare da ku, ba za mu bar ku haka ba, za mu sanya muku hujja da wani dalili da wani abu mu'ujiza na gagara koyo, fala yasul ilaykuma, ba za su iya zuwa kusa da ku ba su cutar da ku. Da haka Ubangiji zai sanya wani shamaki, zai sanya wata hujja mai ƙarfi tsakanin Annabi Musa da Haruna wansa da kuma Fir'auna da tawagarsa. Wannan hujja za ta yi ƙarfin da ba za su iya zuwa su cutar da Annabi Musa da Haruna ba. Da haka shi yasa Allah yake cewa fala yasul ilaykuma bi ayatina, da ayoyin Za mu ƙarfe ku da ayoyin mu da haka ba za su iya zuwa su cutar da ku ba. Antuma, kai da wannaka, wa man ittaba'akum al-ghalibun, da duk kuma wadda suka bi ku, to ku ne masu rinjaye, masu nasara in Allah ya yarda. Wannan ne makasudin da yasa Allah madaukin sarki galibin ya kawo kisan Annabi Musa, sai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi tafarki irin na Annabi Musa. Me yasa? Saboda da'awar iri ɗaya ce, wahala iri ɗaya ce. Yadda Annabi Musa ya nasara, kai ma insha Allah ta'ala za ka yi nasara. Sannan Allah madaukin sarki ya gaya mana cikin suratul Taha dalilin da yasa aka tura Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'auna. Allah ya gaya mana cewa Fir'auna ya kasance mutum ne mai matuƙar girman kai a doron ƙasa. Shi yasa Allah yake cewa izhab ila fir'auna innahu tagha.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى.
Qala rabbi shrah li sadri.
اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Allah madaukin sarki ya ce izhab ila fir'auna, ya ce ya Musa ka tafi zuwa ga Fir'auna innahu tagha. Allah madaukin sarki da kanshi fa ya ce Fir'auna ya kasance mutum ne wanda yayi girman kai a doron ƙasa. Allah fa ya ce mutum mai girman kai. Kaga wannan girman kan ya ƙure ai. Allah da kansa ya ce Fir'auna innahu tagha, yayi girman kai sosai a doron ƙasa. Annabi Musa sai ya ce rabbi shrah li sadri, sai roki Allah ya ce ya Allah ka yalwata min kirjina, ka bani juriya da daurewa da haƙuri, wa yassir li amri, Allah ka yassare min, Allah ka sauƙa min dukkan lamurana. Malaman tafsiri suka ce wannan addu'ar da yayi yasa ya juri zama a ƙofar gidan Fir'auna. Malaman tafsiri da tarihi suka ce Fir'auna ta ka'ida. Ka'idarsa shine ba a ganin shi a fada sai bayan kwana 40. In yau ya fito fada sau ɗaya ya ji ƙorafe-ƙorafen mutane, ya ji bayanai, aka masa bayani wani ya yi kaza, abu kaza ya fara, abu kaza, ya yi clearing cases ɗin, to sai bayan kwana 40 kuma. Wasu malamai ma cewa suka yi bai fitowa a gan shi so ɗaya sai bayan shekara 2. To amma wannan malamai suka ce ta yi tsawo, galibi bayan kwana 40 yake fitowa. To amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya kuma Allah ya turo su. Kullum za su zo ƙofar gidan shi su tsaya, su aika masa bafari cewa ga Musa ya zo da yayansa. Sai ce kwanakin da ya kamata ya fito ya ji korafin kowa sun riga sun tsallake kwanakin ba zo da haka sai bayan kwana 40. Annabi Musa kullum za su koma su dawo da safe, su wuni ba su samu ganin shi ba, su koma su dawo. Rana ɗaya Annabi Musa sai ce wannan sandar da Allah ya bani ai sanda ce ta mu'jiza. Kofar inda ake shiga main entrance na farfajiyar tasa, Annabi Musa sai ya ɗauki sandar sai ya buga a jikin ƙofar. Buga wanda ya sai ji kamar arar ce ta faɗo. Gashi kuma sanda ce kawai sandar kiwo, amma sai sanda ce ta mu'jiza da ya buga, da Annabi Musa ya buga sandar sai ya ji kamar arar ce ta faɗo masa, sai firgita. Ya ce waye wannan? Sai aka ce Musa ne yake son ganin ka. Ya ce kai da me aka buga haka? Ya ce ƙofa sai ya buga sanda. Ya ce a wannan ba sanda bace aka ta je ga meye a wajen, me yake tare da su. Wanda yasa bai kai kwanakin da yasa fitowa bai fito ga Annabi Musa da Annabi Harun. To shi yasa yake cewa wa yassir li rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata min kirjina, ka bani juriya da haƙuri wajen ganawa da wannan fajirin. Sannan bayan haka Ubangiji ka sauƙaƙa min lamurana, wahal uqdatan min lisani, Allah sannan wannan ɗauri da ke cikin harshe na bana iya magana a gane sosai a ji ta raɗau, Ubangiji Allah ka kunce min shi, yafqahu qawli, Allah na nema a kunce min ne saboda su fahimci magana ta. Wannan yasa malamai suka ce annabawa ba sa neman abu dan buƙatar su. In kaga annabi ya nemi abu yana yawa dan buƙatar addini. Kuma Annabi Musa ba ya ce a bashi harshe raɗau irin na kwa ba ne, shi dai yafqahu qawli. Malamai suka ce yana buƙatar a bashi daman da zai yi magana a fahimce shi. In yana magana harshen a daura bayan konewar ba za a dinga fahimtar sa ba saboda ba a gane me yake faɗa sosai. Amma burinsa shine Ubangiji ya kunce masa harshen dadan yadda za a fahimci saƙon da yake ɗauke da shi, shikenan buƙatar shi ta biya. Allah ya sa mun fahimta. Sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa duk lokacin da Game da Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun, Allah ya gaya musu abin da za su ɗauka, abin da za su lazimta su samu sauƙi a tafiyarsu. Da Annabi Musa ya ce wa yassir li amri, Allah sauka min lamarina, sai Allah ya gaya musu mafitar da in sun ɗauke ta to lamarin zai yi sauƙi, shine lazimtar ambaton Allah. Duk lokacin da ya zama bawa yana yawan ambaton Allah, to Ubangiji yana tare da shi a kore shi. Shi yasa manzo Allah ya ce ko da istighfari ka lazimta, duk damuwar ka Allah zai yaye ma, duk kuncin ka Ubangiji ya kawo maka mafita, ya azurta ka da baka tsammani. Allah sai ya ja musu kunne, to idan za ku tafi, in kuna neman agaji na da taimako na kuma al'amarin ku yi sauƙi, Allah ya ce ku lazimci yawan ambatona. Kuma da Allah ya faɗa cikin surat Taha tun daga aya ta 29 har zuwa 36, Allah ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah madaukin sarki ya ce Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce waj'al li waziran min ahli. Annabi Musa ya ce ya Allah ka sanya mun mataimaki. Ya ce alwazir shine mai taimaka maka. Ya ce Allah sanya min mataimaki, amma Ubangiji wannan mataimaki na so ya zamanto min ahali, cikin ƴan uwana da dangina, ƴan uwana. Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya ce ya Allah idan kuma za a sanya min, ina so a samun Haruna dan uwana, Haruna dan uwana ya zama shine wazirina wanda zai taimaka min wajen isar da saƙon Allah. Ushdud bihi azri, ya ce Allah zan dinga karfafuwa da shi a kore yaushe, ganin shi yayana ya bani shekara ɗaya, ya fi ni girma a shekaru, Ubangiji zan dinga ganin yana karfana a kore yaushe, ba zan dinga ganin cewa ni kadai nake yi ba. Wa shiriku fi amri, annan Musa ya ce Allah sannan zan yi tarayya da shi wajen lamura da ka ɗaura min na da'awa da isar da addininka, Ubangiji za mu zai ɗauki wani ɓangare ya taya ni, ni ma in dinga yi wani ɓangare sai abin ya zo min da sauƙi. Kai nusabbihaka kathira, ya ce ya Allah wannan zai sa mu zamanto masu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, ko mu kasance masu ambatanka da yawa, innaka kunta bina basira. Yace Allah saboda dama mun sani kai mai ganin mu ne a duk abin da muke yi, kana kallon mu, kana ba mu agaji, kana ba mu taimako, ambatan ka shi yasa komai zuma da sauƙi ya Allah. Qala, Ubangiji sai ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Allah ya ce ya Musa duk abin da ka roka na a sanya maka mataimaki ya zama kuma Haruna dan uwanka kuma ya karfafe ka dan saboda al'amari ku raba aiki ya muku sauƙi, Allah ya ce gaba ɗaya tambayar ka an riga an baka. Duk abin da ka roƙan na Allah ya ce an riga an baka, an gama. Shi yasa Annabi Musa yake da kima, yake da daraja a wajen Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab aya ta 69, Allah yake cewa kana indallahi wajiha. Annabi Musa alayhi salatu wassalam yana da daraja, yana da kima, yana da mutunci, yana da daraja a wajen Allah. Allah madaukin sarki yana ganin kima da darajar Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Shi yasa Ubangiji cikin suratul Maryam aya ta 53 Allah ya ce saboda wannan yasa to wahabna lahu min rahmatina wa akahu Haruna nabiyya. Allah ya ce wannan roƙon da Annabi Musa alayhi salatu wassalam yayi, Allah ya ce sanadiyan wannan muka hore masa cikin rahamar mu dan uwansa Annabi Haruna ya zamanto annabi. Shi yasa wata rana Aisha tana tafiya a cikin hudat, a cikin kekenta da ake ɗaukan ta, raƙumi na janta, sai ta ji wasu daga cikin mutane za su wuce su ma su tafi aikin hajji. Sai suke tambayar tawagar da ke tafiya da Nana Aisha cewa wai wani dan uwa ne yawa dan uwan shi gatan da ba taɓa samun dan uwa da dan uwan da yawa dan uwan shi ba duniya. Wani dan uwa yawa dan uwan shi gatan da ba taɓa samun wani dan uwa yawa dan uwan shi wannan gatan ba a duniya. Duk wayannan tawagar da suke da Nana Aisha sai suka yi shiru. Nana Aisha sai ta leko da kanta daga cikin dan ɗakin nata take cewa Annabi Musa alayhi salatu wassalam kanin Annabi Haruna shine yayi ta goma shi yayi goma ta arziki ma dan uwansa da ba wanda ya taba yi ma dan uwansa sai shi, saboda ya roƙan masa annabta kuma Allah ya bashi annabta. Ba wata daraja a duniya da mutum zai taba yi, zai taba maka na hanya sama da ya ma hanyar annabta. Wannan wani abu ne da bautar ka bata kai ka, biyar ga Allah bata baka, zam kyanka bai baka, Darajar ka, kuɗin ka bai baka. Wannan zaɓi daga Allah. Shi yasa Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ne san inda yake aji annabtarsa, ba wanda ya san inda Allah zai aji annabi. Idan Allah ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya baka. Wanda ake ganin ya dace a bashi, sai Allah ya bai ne kuma ya bashin ba. Shi yasa mutanen garin Makka suke cewa laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Suka ce a mu ba faɗa muke fa da annabtan annabi ba, a sai dai kawai mu dai muna ga da a ce dai a duba garuruwa guda biyun nan, ko Ta'if ko Makka, a Makka kuma ba Muhammadu ba, da ana aka zaɓi wanda aka ba annabta. Amma ya zuwa ya za yi Allah ya rasa wanda zai ba annabta ma sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce a'a, to wai rahamar Allah ma su suke raba ta ne? Allah ya ce a bar wannan abin da suke ci, suke sha, suke rayuwa. Allah ya ce mu muka raba muka ba su. Ke sa mata da nafsin ma za taksibu gadan. Allah ya ce ba wanda ya san me zai samu gobe, amma Allah ya riga ya san me zai bani gobe, me zai baka, duk Allah ya san me zai babba mu. Da haka Ubangiji ya ce wannan rayuwar da suke ci suke ramu muke ba su, ba da plan ɗinsu ba, ba da dabarar su ba, da ƙarfin su. Allah ya ce sai annabta ne za su na ganin ga inda dace in saka, bayan cin su ma ba su sanya nake ba su ba, sai annabta ne za su ban shawara. Shi yasa ba wanda ya yi ta goma shi ma dan uwansa sama da ta goma shi da annabi Musa alayhi salatu wassalam ya dan uwan shi ya masa annabta. Annabi Musa alayhi salatu wassalam a farkon lokacin da Allah madaukin sarki zai ba su annabcin, Ubangiji ya gaya musu in suka ji abin da za su faɗa. Allah ne ya gaya musu abin da za su faɗa da irin kuma yadda za su bi wajen isar da saƙon. Shi yasa a cikin suratul Shu'ara tun daga aya ta 10 har zuwa aya 11, aya 19, Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin qauma fir'aun.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Allah madaukin sarki ya ce wa idh nada rabbuka Musa, Allah ya ce tuna musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da ubangijinka, a lokacin da ubangijinka ya kira Musa an itil qaumaz zalimin, cewa ya kai annabi Musa ga saƙona, ka tafi zuwa ga tawagar mutanen da suka zalunci kansu, suka ƙi bauta wa Allah, suke bautan wani mutum wanda yake fitsari yana bayan gari, haihuwarsa aka yi, uwarsa ma na da rai, kuma yana da mata, kuma yana neman ta. Wani zalunci wuce wannan? Uwarsa fa tana da rai, haihuwar shi ta yi, kuma yana da uba, kuma yana ci, kuma yana sha, kuma yana bayan gari, kuma sai ce shi ne Allah ya halicci duniya, halicci kowa. To kafin baban shi ya uwar babansa ta haife sa, duniyar wa yake kirkire ita? Kuma na ganewa? Shi yasa Allah sarki ke cewa alqaumaz zalimin, tawagar da suka zama azzalimai, qauma fir'aun. Kaman ka tambayi Allah ka ce ya Allah su waye ne tawagar azzaliman? Sai Allah ya ce qauma fir'aun, tawagar fir'auna. Ala yattaqun, Allah ya ce me yasa ba za su zamanto masu kiyaye dokokin Allah ba, su bauta Allah shi kadai, kada su hada shi da kowa, idan ya ce su yi su yi, su bari su bari. Annabi Musa sai ya ce inni akhafu an yukazzibun, sai ya ce ya Allah Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina jin tsoron kada su karyata ni, saboda abu ne mai sauƙi a wajen su karyata ni. Ya Allah, me yasa za su karyata ni? Saboda a gaban su aka haife ni, a gaban su na tashi, a gidan shi na girma. Da wanda ya san ka sai ya furina ka ido wa karina ya ce wanda na saba gani kullun kullun. Da ka ya ubangi za su karyata ni. Wa yadhiqu sadri, Allah, wannan karyata nin kuma zai sa kirjina ya kuntatu, na zo da saƙon kuma an ki karɓa. Wala yanṭaliqu lisani, sannan ya Ubangiji kuma harshe na ba sake yake ba, ba za su na gane me nake faɗa sosai na sakonka ba. Annabi Musa, ka duba, sai yayi zuciya ɗaya, ya ce fa arsil ila Harun, ya ce ya Allah, ni na haƙura annabtar, a bawa ɗan uwana Haruna. Ka ji ba, ba hasada, ba kyashi, ba kiyayya. Yace ya Allah, annabta ba kuɗi ba fa. Yanzu idan mutum ya zo da miliyan 1 nan masallacin, ya ce yana so ba mutum ɗaya, wa zai bawa? Na in mutum ya zo da miliyan 1 masallacin ne, ya ce jama'a ga na miliyan 1 a leda, amma mutum ɗaya zan bawa, ba raba za mutum ɗaya zan bawa, wa kuka yadda a bawa? Wa za ku ci a bawa? Eh eh, ba ji ba? A bani? A baki? Sai dai a bakin kam dama. Yanzu a baki ne kowa zai ci aban, amma in yanzu da wani zai tsaya a nan za ce wani malam ne a harka kuɗi, akwai wani malam ne, ba maganan malam, kowa ma yana buƙata. Eh fa, to amma ka duba annabta fa, ya ce fa arsil ila Harun, ya ce Allah ka ba wa Annabi Haruna annabta, saboda na san zai yi abin da ake buƙata. Yace bayan haka ya Allah, walahum alayya dhanbun, ni kuma dama Allah tsohon mai laifi ne a wajen su, ina da wani tabo tambari na laifi da na musu, fa akhafu an yaqtulun, Allah ina jin tsoron za su iya kashe ni idan na je musu bayan dama na kashe mutum na gudu, kuma na je da abin da zai rusa mulkin su gaba ɗaya, da abin da ya saba tunanin su gaba ɗaya, Allah za su iya kashe ni. Qala kalla, sai Allah ya ce a'a, ba haka lamarin yake ba. Fa dhahaba bi ayatina, to shikenan, da kai da dan wanka din ku tafi da ayoyinmu. Inna ma'akum mustami'un, sai Allah ya ce muna tare da ku da jinmu. Nisa Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Allah yana ji yana gani, ba wai Allah yana tare da kai da zatin sa ba, a'a, yana jin kai yana ganin ka tare da kai. Shi sa Allah ya ce inna ma'akum mustami'un, Allah ya ce muna jin duk abin da zai faru. Fatiya fir'auna, Allah ya ce amma idan ku zo ku je ga fir'auna din, sai Allah ya gaya musu abin da za su faɗa. Shi yasa zaka gane shi Allah madaukin sarki yadda ya tsara addinin ka haka ya tsara komai naka, yadda ya tsara komai naka to haka ya tsara addinin ka. Ko musulunci zaka shiga, tunaninka zaka ce na musulunta ai yayi ai, to amma Allah bai rin na musulunta ba, barbare ya ce da yaran sa ya musulunta ba, fulani da yaran sa ya ce sai Allah ya ba da kalmar da zaka faɗa ka shiga musulunci. Komai sai da musulunci ya tsara maka. Allah madaukin sarki in kace akbar, azam, ajal, duk ma'anan su ɗaya. Akbar babba, azam babba, ajal babba, duk ɗaya ne. To amma idan za ka yi sallah sai Allah ya ce ka ce Allahu akbar, Allah ne tsara maka. Idan ka ce Allahu ajal, sallar ka bata yi ba. Allahu azam, sallar ka bata yi ba. Allah shi ya tsara maka rayuwarka kuma ya tsara maka addininka. Shi yasa Allah yake cewa fa'ati ya fir'aun, in Allah ya bar su ma ai ya san saƙon da za su faɗa. Sun san saƙon da za su faɗa shine su bar a bar bautar fir'auna a bauta wa Allah fir'auna. Kuma shine saƙon da za su faɗa ba. To amma sai Allah ya ce ku je ga fir'auna fa'ula, ku ce masa inna rasulu rabbil alamin, mu da ga mu biyun nan ƴan aikin ubangijin duniya ne, ƴan aikin ubangijin talikai ne. Wanda ya tabbatar da za su nuna mishi cewa ba saƙon su ba ne, su ma ƴan aiki ne, su isar da saƙo ne kawai nasu. Ana arsil ma'ana bani Isra'il. Annabi Musa tun lokacin da ya kashe wannan Baƙibɗan wanda mun karanta a baya, fa wakazahu Musa fa qada alai, Annabi Musa ya gabza masa mari ya faɗi ya mutu. Tun lokacin da Annabi Musa ya gudu tafi birnin Madiyana, sai aka tattara ƴan uwan shi gaba ɗaya, irin samami da ake ɗin nan, kawai sai aka zo garin anguwar Annabi Musa, anguwar banu Isra'ilawa, kawai aka kwashi da tsofi da yara da kowa aka tattara kawai. Da aka tara sai aka je aka kulle. Wannan yasa aka dinga sa su aikin wahala, aikin noma, aikin bauta, aikin hidima, wanda dama kafin zuwa Annabi Musa ma suna cikin wannan wahala. Wanda in ba ku manta ba mun yi karanta a baya cewa sanadiyar yanka da yayi yawa, su kibdawa suka ankaro cewa fa idan aka ci gaba da yanka wannan yara ƙanan da ake haifa, za a zo a wayi gari masu musu aiki za su kare, dan manya suna mutuwa, yara kuma ana yanka su, aikin gona, aikin wahala duk zai dawo kansu. To ya suka ce Fir'auna abin da ya kamata a yi fa, Ya kamata a canza salo a wannan tsarin da aka ɗauko na yanka wa'annan yaran, saboda wahala za ta da kanmu. Ya ce eh, kuma fa haka ne, yanzu ya za a yi? Sai ya ce to a dinga yankawa shekara ɗaya shekara ɗaya a bar su rayu. Wannan yasa Allah masarki tsallakar da Annabi Haruna, Annabi Musa sai aka haife shi a lokacin da ake yanka mutane. To kaga bayan dama ana abautar da su, kuma Annabi Musa da ya sake wani laifin ya aka zo aka ƙara tattare ƴan uwansa Banu Isra'ilawa, aka ja ƙara garkame su. To shi yasa annabi sai ya ce ana arsil ma'ana bani Isra'il, cewa ƴan uwan Banu Isra'ilawa da kuka kulle a prison, a kurkuku saboda laifina ba abin da suka muku, ni din gani na dawo, ba laifin su ba ne, ku ƙyale ni mu tafi tare da su mu kuma yankin mu zauna. Kala Fir'auna sai ya ce wai kai alam rabbika fina walidan, wai kai Annabi Musa ba kana yaro ƙarami a wannan gidan muka rene ka ba ka tashi? Kaga shi yasa ka kiyayi wanda ya ga girman ka, duk abin da zaka zama shi ba zaka masa kwarjini ba. Haka ne? Duk girman ka, duk shekarun ka, wanda ya haife ka ba za ka masa kwarjini ba, wanda ya ga girman ka ba za ka masa kwarjini ba. Shi yasa Fir'auna ta inda ya faro shine alam rabbika fina walidan, shin wai ba a nan gaban mu muka rene ka tashi ka girma ba ne? Walabitta fina min umrika sinin, kuma ka zauna tsawon shekaru mai yawa kana tare da mu ba? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata aika aikan da ka aikata ka gudu. Wa anta min kafi, a lokacin kana masu cikin masu bujirci, sai yanzu zaka zo ka ce mana wani wai abin da ake ba daidai ba ne, duk da baka gani ba, yanzu bujirci zaka min kenan? Kana so ka ce duk goma ta arzikin na maka abin da zaka saka min da shi kenan Musa, zaka zo ka ce ni ba Allah ba ne, wai akwai wani Allah daban? Wannan shine butulcin da zaka mu? Wannan shine abin da ya faru. To amma kaga abin da makaranta a baya, Annabi Musa ya ce ubangijin Allah ya ce ka gaya musu cewa inna rasulu rabbil alamin, mu yan aikin ubangijin halittu ne, ubangijin duniya. To a cikin suratul shu'ara aya ta 23 zuwa 28, Ubangiji ya ba mu labarin yadda aka kare kan wannan maganar cewa inna rasulu rabbil alamin, mu fa yan aikin ubangijin duniya ne. Fir'auna, ka san duk lokacin da mutum ya ga za ka kada shi a babin hujja, sai ya ƙoƙari akan maudu'in da kuke magana sai bagarar da shi, sai wofintar dan ya ɗauke tunaninka akan abin da ake dan kar ka ci nasara a kansa. Misali, muna magana da kai akan waya, sai ga cewa yana son kure ka, sai ka bar maganan waya sai kuma ka ci to ai a kwamfuta, amma in a kwamfuta ne ai in kai abu kaza kaza ai kaza zai yi. Kaga yanzu yake nuna maka cewa shi bai san me yake ba. Me yasa ana maganan waya zai ce to amma a kwamfuta ne? Kaga kana so ka fi ƙarfin shi da hujja ne. Muna ganewa kuwa? To shi yasa Annabi Fir'auna da Annabi Musa ya ce masa mu yan aikin ubangijin duniya ne, Fir'auna sai ya ce qala Fir'auna wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Qala liman hawlahu ala tastami'un, qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Na'am, ya isa. Fir'auna da Annabi Musa ya ce masa ai mu ina rasulu rabbil alamin, mu ai yan aikin ubangijin duk duniya ne. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Ubangiji sai ha sabuwar magana, to me kuma ubangijin duk duniya din? Kaji ba ma waye ubangijin duk duniya ba, bai ce qala fir'aunu wa man rabbul alamin ba. In ya ce man, ai ya san akwai.
Ya san akwai ubangijin duniyan ai, tunda ba shi yake ruwan sama ba, ba shi yake fitar da tsirrai ba, ba shi yake yin sanyi ba, ba shi yake yin rana ba, ya san akwai. Sai ya ki tambayan man, sai ya ce wa ma. Qala fir'aunu wa ma. Fir'aunu sai ya ce to kai menene ubangijin duk duniyan? Bai ce waye ba. In ya ce waye ya kama kanshi, sai ya ce ma waye ubangijin duk duniya? Annabi Musa sai ya ce rabbus samawati, shine ubangijin sammai da kai ka san ba kai ka daga saman nan ta tsaya ba. In aka ce ka taba ma an hada ka daki ba za ka iya ba. Saman da tafi ƙarfin ka taba shine ubangijinta. Wal ardi, ƙasar da kake takawa wadda haka ka ganta ko baka san da me aka yi ta ba, shine yayi ta. Wa ma bainahuma, abin da yake tsakanin sama da ƙasa har da kai ma a ciki shi yayi ka. In kuntum muqinin, annam amma da Musa sai ce in har kun kasance masu yaqini ne ku. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Fir'auna sai ya kalli fadawansa da waziransa sai ya ce musu wai ku ba kwa jin me Musa yake faɗa ne? Wai ba kwa ji ne? Yanzu kaga so yake mai da abin shirija kenan. Ana magana da Annabi Musa da Fir'auna, to me yasa zai sako mutane a ciki? Ni da kai muke tuna me zan saka wasu a ciki. Yanzu yana so ya mai da abin shirija, yana so ku ji ba, ku ji, ku ji, ku ji, ku ji, ku ji, yana so ya da abin shirija. Ba kwa ji ne? Annabi Musa ya gane so yake shiritar da maganar a batta can, ya ce to ina ya ishin kaza, kai wane labarin aiki kaza, can sai a manta. Annabi Musa sai a ce kai fita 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 fita. Annabi Musa sai ya dawo da maganar ya ce rabbukum. Annabi Musa sai ya ce Ubangijinku dukanku, da kai mai maganar da wanda kake cewa ba sa ji ne, to Ubangijinku dukanku. Wa rabb abaikum al-awwalin, kuma da ubangijin iyayenku na farko duka shine Ubangijinku. Wanda Annabi Musa ya soka Fir'auna magana cewa haihuwarka aka yi, duk wanda aka haife shi kuma bai zama Allah, wanda yake zama Allah to ba haihuwarsa aka yi ba. Kaga yanzu a nan ya so kamar magana cewa tunda ku ka yadda rabba aba'ukum aba'ikum al-awwalin shine ubangijin iyayenku na farko, ka yadda kana da uba, ka yadda haifanka aka yi, to kenan kai ba zai yi ka zama Allah ba. Kaga yanzu a nan Annabi Musa ya ƙure shi, ba yi da wata hujja da zai ƙara faɗa. Annabi Musa sai ya ƙara kada shi. Ƙala, Annabi Musa sai ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Sai ya ce yawwa, to jama'a yanzu na ma gano asalin bakin zaren. To fa annabin ku fa da aka aiko muku din, wai wanda ya ce Allah ya aiko shi din, wala na gane mahaukaci ne. Me abin hauka? Ya ce Allah ne halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutane, ya halicci dabbobi. Me abin hauka a nan? Sai ce na gane ma mahaukaci ne. Nan ma so yake wofintar da maganar. Annabi Musa sai ƙara dawo da hankalinsa, ya ce rabbul mashriqi shine ubangijin da ke kula da hudowar rana, wal maghrib shine ubangijin da ke kula da faduwar rana, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin gabas da yamma, in kuntum ta'qiluna, in har ku masu hankali ba mahaukata ba. Annabi Musa ya sake ramawa. Kaga Fir'auna ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, ai manzon da aka kuma mahaukaci ne. Annabi Musa ya ji wannan ce su mahaukaci ba, sai ya ce to ubangijin fa da ake magana shine wanda ya turo ya fito da rana daga gabas take faɗuwa a yamma, amma idan ku masu hankali ne kenan, in ba ku gane haka ba ku ne mahaukata, ni na gano haka. Muna ganewa? Annan Musa a hankali kiramawa. Shi yasa idan zaka, malamai suka ce idan kana so ka ribaci maganar mutum, kare na ka tare shi. In kana iya tare shi akwai abin da ba za ka ji ba, sai ka kasa morarsa, ka bar shi sai ya jira, sai ka ɗauki point ɗin da za ka iya masa martani akai. Allah ya sa muna ganewa. Da haka annan Musa ya kare Fir'auna. Fir'auna yana da ka'ida. Da Annabi Musa ya tada wannan magana sai ya ga fa cewa magana da Annabi Musa ya yi ta dole ta kama hankali. Dole ta kama hankali. An kira abubuwan da Fir'auna bai isa ba, sama, ƙasa, gabas, yamma, fitowar rana, faduwar rana, wai sai in ba Allah ba. Kaga automatically Fir'auna yanzu yana so ya faɗi. To sai ya fitar da Annabi Musa, ya ce a fitar da shi, a fitar da shi, a fitar da shi. Fir'auna sai sa taro masa mutane. Shine fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala. Sai ya ce duk mutanen ƙasar Masar gaba ɗaya a jihar tsaro su, yana su capital assembly. Aka tara mutane, aka nemi farfajiya babba, aka tara mutane. Sai shira ya ce jama'a kada ku rudu, Da labarin da wannan ya zo da shi, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku babba mafi girma. In har wasu hankalinsu ya kama cewa akwai ubangiji da yake da sama, yake kula da ƙasa da gabas da yamma, kai da annabi Musa, kaga dole baka ta kama hankali mai hankali, to ban ki ba, amma shi wannan Allah Musa ma ni ina sama da shi. Shine fa hashara fa nada fa qala ana rabbukumul a'la. A suratul qasas cewa yayi ya ayyuhal mala'u, yace ya ku jama'ar gari da manya-manyan mutanen fada, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abu bauta kuma bayana ba. In ma akwai wanda wasu na bauta wani, to ku dai ban san kuna da abu kuma bayana ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sake dawowa fada, yace masa ya Fir'auna, kai ka riga ka san abin da nake faɗa gaskiya ne, kuma abin da nake yi daidai ne, kiran da nake gaskiya ne. Ka bar magana abota maka, ka dawo ka bauta wa Allah, mutanenka ka bar su bauta wa Allah, banu Isra'ilawa ka bar su bauta wa Allah. Annabi Musa yanzu ya riga ya yi wa Fir'auna hands down, ya ƙure shi. Duk lokacin da kuke mujadala da mutum ka ƙure shi, faɗa zai koma. Ko ka kula ko musu ake mana, ka ƙure mutum me yake komawa? Faɗa. To Fir'auna daga nan sai ya ga fa mutane hankalinsu ya fara kama abin da nan Musa yake faɗi, sai mai da abin ya faɗa. Shine abin da Allah ya bamu labari cewa la ittakat qala la ittakat ilahan ghayra aj'alannaka min masjunin.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Annabi Musa lokacin da ya ƙure Fir'auna, Fir'auna ya ga yanzu ba maganan wata hujja. Ya ce mahaukaci, mutane sun gane ba mahaukaci bane. Ya ce ku kalle shi abin dariya, mutane sun ga ba haka bane. Hankalin mutane ya fara sensin abin da Annabi Musa ke faɗi. Annabi Musa sai ya ce kai Musa, da na baka dama kana faɗa ina faɗa. Ɗazun shi yasa har kake maganar hujjoji ba, saboda kana faɗa ina faɗa ne. La in ittakasta ilahan ghairi, yace ba wasu ba, kai da ka zo da saƙon ma yanzu ya tauna tsakowa dan aya ta ji tsoro. Kai da ma ka zo da saƙon, idan ka riki wani abun bauta ba ni ba, la aj'alannaka min masjunin, wallahi sai na sa ka inda ƴan uwanka banu Isra'ilawa suke a prison a kulle, kai ma sai na sa ka ciki. Yanzu wani tsoratarwa ne dan wai kar wani wanda ba Musa ba ya ki bauta masa. Sai tauna ya fara ta kan annabi Musa dan wasu shiga hankalinsu. Kaga yanzu shi ya ɗauki abin da faɗa, la in ittakasta ilahan da faɗa. Qala annabi Musa sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. In annabi Musa yadda aka yi faɗa ai ba zai ci riba ba yi. Sai ce yanzu ya Fir'auna, shin dan Allah, shin ban zo maka da wani abu wanda yake a fili ba, wanda ba wani rufa-rufa a cikinsa, ba wani siddabar ciki? Qala fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin. Nan ma Fir'auna sai ta da faɗa, to mene zo min da shi gaskiya kake da shi, kawo min abin da kake faɗa gaskiya ne in gan shi anan. Annabi Musa da sandarsa falaqa asahu, kawai sai jefar da sandarsa, fa idza hiya thubanun mubin, kawai sai aga ya zamanto wani katan maciji a fili, kowa yana ganin sa, wanda ya sarrafa ya san ba fa'ida bane. Wani za a yi da ku? Kawai sai sa hannunsa a riga sai ya ciro shi, fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, kawai sai zama hannun shi fari sol, kowa yana gani. Ka gani ba wa boka bokanci, to boka ma ya ga hannun annabi Musa ya san ba tsafi bane. Fir'auna sai ya ce okay, ai ban san abin naka har haka bane, da na san abin naka har ka tsafi ne, ai da tun farko sai in tattaro matsafa, ai yanzu na gane ma inda ka dosa, dama abin naka ma shi tsafi ne, to kwanta da hankalinka. Fir'auna sai ya ce muna da irin ka ba adadi.
Inda irin ka ne matsafa wanda za su jefar da sandar zama maciji, a sa hannu a riga ya fito fari, wannan su dabarun ba. Fir'auna sai yake ganin a yanzu kwanciyar hankali ya zo, tunda abin matsafi ne. Kun gane wannan kuwa? Da ana maganar sama, ƙasa, fitowar rana, faduwar rana, kaga ba wanda yake ce wannan tsafi ai ko? Amma yanzu yake ganin a ga nan wani kafa ta samu, an jefa da sanda ta zama maciji, an cire hannu yayi fari, sai ya fara tunanin oh to abin ya zo sai tsafi ne. In dai wannan ne ai muna da su babu adadi, bari mu taro maka mutum 70,000 matsafa. Sai da aka taro mutane 70,000 aka cika. Fir'auna yasa aka yi capital assembly, ya ce kowa a gaggaito mutanen gari da ko ina lungu ƙauye, aka raba goron gayyata, aka taro mutane gaba ɗaya. Ya ce yau za mu annabi Musa terere, za mu mai tsirara, za mu kunyata shi, da aka ba wani wanda ya isa ya zo muna kan mulkinmu ya zo da wani abu na tsafi ya ce wani zai ci nasara a kanmu, da a ƙare ka ta riga ta ƙare ya Musa. Shine abin da za mu ji yadda rigima ta kaure tsakanin annabi Musa da matsafa insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ina cewa malami ne mamu, mun shiga sallah da ake siranta karatu raka'a biyu na farko da ake karanta sura da Fatiha. Limami yakan kai ruku'u tun kafin in gama karanta suratul Fatiha, yana kai ruku'un da wuri kamar baya karanta sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya karantar da mu kuma sahabban shi kaf suka karantar shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cika sallah kuma sannan cikin gajartawa, cikin takaitawa. An gane? Wato abin da ake nufi da wannan shine Maiki sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah na qiratul ghurab, irin yadda ka san hankaka ke cikin abinci, annabi ya hana cak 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 kai sallah kaf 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 gama, annabi ya hana wannan. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaka yi sallah ka kula da wanda suke bayan ka, ana so ka dinga sassautawa sosai. Shi yasa hadisin Mu'az ibn Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Mu'az yakan yi sallah da manzo Allah garin Madina, sannan ya koma anguwarsu can ƙauyen su yana bayan gari ya ji ja mutane sallah. Da haka zai sallah da manzo Allah kusan 9 10 ya je garin, sannan suna jiran shi, so da shi yana tare da manzo Allah ya ji ja sallah. Wata rana kamar da riwaya tana cikin Nail Awtar na Imam Shaukani, wata rana wani mutumi ya taho da ragunansa guda biyu da daddare wucewa zai, sai ya zo ya tsaye ya ajiye ragunansa a bakin masallaci, kawai sai shigo sallah, sallar isha. Mu'az ya ɗauko suratul Baqara ya tiki, ya ga ya tsallake Ali Imran ya shiga cikin suratul Nisa'i. Sai mutum ya ce salamu alaikum, salamu alaikum, kawai sai kuma baya ya karanta inna ɗaya na kawai surun shi kanana kanana ya sallarsa, ya je kama ragunan shi kawai ya tafiyarsa. Da aka gama sallah sai mutanen masallaci suka ce Mu'azu yau ka ji wani mutumi fa yayi kaza yayi kaza. Sai Mu'azu ya dinga sukan wannan mutumin. Shi wannan mutumin da jin labari sai ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, kaji abin da ya hada da Mu'azu, amma na ji bayan tafiyata yayi ta korafi a kaina, har ma ya zargin da cewa ni munafiki ne. Manzala sai ce a ina Mu'azu? Aka ce gashi nan. Sai ce ya kake mun sallah ne? Sai ce ya manzo Allah, shi wannan mai raguna sai ce ya manzo Allah zai zo nan garin Madina yana tare da kai, zai yi sallar isha da kai, mu muna can muna jiran shi ya taka daga nan bayan an yi isha. Kado manzo Allah bai sallar isha da wuri, manzo Allah ya ba sallar da yake yana so a dinga jinkirta isha. Bayan an jinkirta isha yayi da kai, daga nan zai taka ya tafi har ƙauyen mu, sannan a je a fara sallah, kuma ya zo da kuma na bakara da nisa'i. Shi yasa ni kuma manzo Allah ina da uzuri, raguna na ajiye a waje akwai inda zan je. Shi yasa manzo Allah ne sallama ne sallata na kama gabana. Manzo Allah take ci ya Mu'az, a turidu an takuna fattanan ya Mu'az? Yace ya Mu'az, kana so ka zama fitinanne a addini, ka hana ka dinga koran mutane a sallah kenan? Manzo Allah ce ina laifin ka karanta su wallahi idza ya gisha su wa shamsu wa duhaha, duk ba su ishe ka sallah ba. Kaga manzo Allah sai ya hana. An gana sannan? Shi yasa malamai suka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yutimmu salati fi ijaz, annabi yana cika sallah kuma wajen kuma a taƙaice, wato wajen karatu manzo Allah zai karanta abin da ake buƙata. Shi yasa galibi malamai suka ce sahabban da suka rawaito sallar annabi sallallahu alaihi wasallam kai da hadisi cikin sahih Bukhari da Muslim suka nuna sallar manzo Allah azhar raka'ar farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce ya karanta sura mai aya 2 30 ba.
Ba 30 ba. Me yasa manzo Allah yake haka? Imam Shaukani yake cewa saboda a wannan lokacin galibi mutane suna cikin baccin kailula ne. An gane? Galibi mutane a lokacin suna baccin kailula. To da haka idan aka fara sallah, wani lokacin ma zai ji kabbara ya tashi, wani lokacin za a ce an shiga sallah, an shiga sallah. To manzo Allah sai ɗauki aya kam sura mai kamar aya 30 ko ya karanto aya kamar 30. Da haka zai bashi sa sahabi ya ce sai in ji annabi ya yi kamar sallah, annabi ya yi kabbara harama, an shiga sallah, in ɗauki ruwa in je makabartar Baƙi can bayan gari, in tsuguna in biya buƙatata, in kama ruwa, in dawo gidana na yi alwala, na zo manzo Allah bai ruku raka farko ba. Saboda wannan hikimar yasa manzo Allah yake tsawaitawa. To amma raka'a ta biyu ai kawo kowa ya riga an shiga sallah, suka ce sai zama ka annahu nisfaha, sai manzo Allah ya karanta kamar aya 15 a raka'a ta farko, aya 30, ta biyu 15. To sallar la'asar kuma raka'ar farko ba ta wuce gwargwadon aya 15, raka'a ta biyu ba ta wuce gwargwadon aya 7, aya 8. Yanzu kaga wannan sallah a karatu ba za ka taɓa cewa an tsawaita maka ba. An gane? Suka ce shine hikimar da yasa manzo Allah ma yake sallah asbahi doguwa. Wa Qur'an al-fajr, Qur'an al-fajr kana mashhuda. Me yasa yake doguwa? Saboda lokacin wani ikama zai je tashi a bacci, wani kabbara ma zai tashi a bacci. Ka tashi a bacci, akwai buƙatar ka kama ruwa, akwai buƙatar ka goge bacci a idan ka, akwai buƙatar ka tsugunna, akwai buƙatar ka yi alwala ka taho masallaci. Shi yasa manzo Allah yake dogayen surori. Galibi yana yin suratu Yusuf, wata lokaci yi mursalat, wani lokaci ya raba suratul Araf gida biyu, wani lokaci ya karanta al-mursalat, kamar da hadisin Ummu Abdullahi, Mamar Abdullahi dan Mas'ud ya nuna, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa da taji Abdullahi dan Mas'ud yana karanta suratul mursalati a sallar isha'i, tace ayya, ka tuna mun sallar wannan sura, ita ce sura ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, daga ita bai sake karatu ba. Kaga kenan manzo Allah a wajen karatu yana takaitawa da dan abin da ba zai gallabi mutane ba. Kaga wal musalla bai safa irin abu bai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatun shi yake. Ruku'u za a cika shi daidai, kai tasbihin ka daidai guda uku ko biyar ko bakwai, gurgurdan da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga suwaye a bayansa. Ko manzo Allah zai ɗauko sallah ya tunanin zai tsawaita, in ya ji kukan yaro sai manzo Allah ya fasa, kawai sai daga ya karanta aya in ya ji yaro ya nya, kawai sai ya ruku'u, saboda manzo Allah ya bai su ya takura uwarsa. To amma duk da haka ana so idan za ka yi karatun ka ɗauki ruwayar hadisin Ummu Salama da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qadul ayat, Annabi yana karanta aya daki daki, alhamdulillahi rabbil alamin zai tsaya, ya kifi inda rasul ayi, Annabi yana tsayawa akan kowace aya, ayan nan ya tsaya kanta, ayan nan ka tsaya kanta. In dai zaka yi wannan irin yadda manzo Allah yake karatun aya ya tsaya, aya ya tsaya, aya ya tsaya, ko mun saurinka wanda yake bayan ka zai samu daman yayi Fatiha. Wanda magana mafi inganci wajen malamai mafi inganci, duk da matsala ce mai rigima sosai sosai wajen shin a karatun jihar mutum zai karanta Fatiha ko ba zai karanta ba, akwai rigima sosai wanda wasu na ganin dole ka karanta, saboda hadisai da suka zo da yawa kan wannan, hadisan Abu Huraira, hadisan Abdullahi dan Umar sun inganta duka, suna cikin Sahihain, wasu na cikin Sunan, wasu na cikin Musannafat, wasu na cikin Muslim Ahmad. To amma magana mafi inganci malamai suka ce a sallar surru, sallar jaharu da ake bayyana karatu, ba za ka yi karatu ba. An gane? Shine mata a wurin da Imam Ahmad ya fassarar idza qira al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tur. Idan ana karanta Qur'ani ku yi shiru ku saurara kinan a sallah. An gane? Ga ruwa idza qara'a fa ansit, idan limamin ka yana karatu kai shiru, hadisin musi salati hida ko ruwaya ta inganta. To amma idan ana karatu kamata ya kai shiru, amma idan limami ba a bayyane yake karatu ba, kai mamu akwai wajibcin karanta Fatiha a kanka, akwai wajibci. To idan baka ba mutum damar ya karanta Fatihar ba, da ya zai sauke wannan wajibcin da ke kansa? Muna ganewa? Wannan limamin da yake irin wannan, malamai suka ce abin da ya kamata shine a masa nasiha, idan dai wanda ce ɗabi'arsa, a nuna masa irin abin da yake ba daidai ba ne. In ya gyara fa biha wa ni'mat, idan bai gyara ba ana da dama a je inda za a samu sallah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu wani abin da ya rage musulmai yanzu ba sallar ba. Ko akwai? Me muke yi? Babu. Yanzu duk masallacin nan waye yake da duke da yake ba da zakka? Akwai? O kuɗi sun ruko? Ka gani? Zakka ba ka gani? Abubuwa da yawa ga sanadi sun gagari, amma sallar nan dai kam ita ne kawai abin da muke yi ne. To ita kuma ya kamata mutum ya samu ya ba wa al'umma dama da za su more ta iya yadda ake mora. Mai sallah ga magana yake Allah baki da baki. Shi yasa gane darajar mai sallah, al-musalli yunaji rabbahu. Mai sallah baki da baki yake ganawa da Allah, babu kowa, babu shamaki, babu hijabi. Ka faɗa ne Allah ya faɗa. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ce bawa na ya yabe ni. Arrahmanir rahim, bawa na ya Ya gwada ni. Maliki yawmiddin, bawana ya girmama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan tsakani da bawana, kuma bawana idan abin da roƙa zan bashi. Kana faɗa Allah yana baka ansa, kana faɗa yana baka ansa, ba kowa tsakani. Mala'ika ma a lokacin out, daga kai sai Allah ne kuke magana baki da baki. Kana faɗa Allah yana baka ansa. Inda kana ji da ba za ka tsaya kai wasa ba. To amma da yake ba ma ji, shi yasa kawai muka ɗauki abin da wasa. Amma annabi ya faɗa wa ma tsigo ma tsigo anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ka yadda kawai tunda manzo Allah ya faɗa, ko manzo Allah ya riga ya abin tabbatacce ne. Da ka sallah ce inda bawa yake samu sila bainahu wa bain rabbih wa bainahu wa bain rabbihi, bawa yana gane da Ubangiji baki da baki. Da haka ya kamata limami ya dinga sallah a hankali da mutane su samu daman karanta Fatiha. Wallahu a'lam. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.